Yau Najeriya riƙo sai mai gaskiya, sannu Buhari kai muke so Najeriya. Sunana Ibrahim Yala Hayin Banki, wanda aka fi sani da mai bakan damiyar waƙar Buhari, yau Najeriya riƙo sai mai gaskiya, da kuma waƙar mai alƙalamin da bai rubuta ƙarya CPC taimako ga kowa. An yi gwamnatin Muhammadu Buhari ta shekara 8, ban san me ake ciki ba, ba a yi ta da ni ba, babu kuma abin da zan iya faɗi a kai game da gwamnatin Buhari. Na dai ce maka alhamdulillahi ina rayuwa cikin wadatar zuci da godiyan Ubangiji, don yanzu idan ka gani in ba wanda aka gaya ma ba zai ce maka da na yi ma minista a gwamnatin.
Lokacin da aka ce tsohon shugaba Buhari ya ci zaɓe, a matsayin ka na wanda ka yi masa wannan waƙa, me kai tsammanin za ka samu a wannan gwamnati?
Eh to, tsakani da Allah ba ni ba, wani ma wanda yake masoyina ko na kusa da masoyina bai taɓa zaton cewa za a yi gwamnatin shekara 8 ban iya ma wani alfarma ba. Ba a ce ma wai ni ban da alfarma, a'a, wani ma wanda yake tare da ni a ce bai da alfarma, mutane ba su taɓa tsammani ba.
Shin ka ji daɗi da ka yabi mota Buhari in ka lura da yadda ake zargin shugaba Buhari ya lalata Najeriya?
A'a, maganan Buhari ya lalata Najeriya in aka faɗi haka ni a wajena ba a yi adalci ba.
Ina Ibrahim Yala yake tun bayan da ya wannan waƙa?
To alhamdulillahi rabbil alamin, ina nan raye cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali da wadatar zuci kamar yadda kuka gani. Kuma alhamdulillahi rabbil alamina na bi Buhari bi na tsakani da Allah, wanda duniya ma ta yi shaidan haka tun daga shekarar 2003 har aka Buhari ya zama shugaban ƙasa a shekarar 2015. Amma babban abin da za ku iya ganewa ko in faɗi muku a nan wanda ba ku sani ba shine har aka yi gwamnatin Buhari ta shekara 8 a gama, ni ba ni da kowa a cikin gwamnatin, ba ni da alfarman ma da zan iya nema a cikin gwamnatin. Amma alhamdulillahi rabbil alamina bai hana in yi ma Buhari fatan alkhairi ba har ya gama mulki, har yanzu da ya sauka akan mulki ina mishi fatan alkhairi da fatan gamawa da duniya lafiya.
To Ibrahim Yala, ka ce kana wa shugaba Muhammadu Buhari fatan alheri duk da kai har ya gama gwamnati baka lashi komai ba. In ka faɗi haka kamar me kake nufi kenan, da yake gwamnati babu wani abu ko wani na kusa da shi haka da ya janyo ka aka baka wani abu?
Malam Zaharaddini, ni kamar yadda na gaya maka, waɗanda suke saurare ko waɗanda za su saurara sun san abin da nake faɗi, babu za'ida a ciki, babu wani abin da ya shafi ƙarya ko cin zarafi ko wani abu daban. Wannan magana ce ta tsakanina da Ubangijin da ya halicce ni. Har aka gama gwamnatin Buhari ni ba ni da kowa a ciki, ba ni da wata alfarma a ciki. Abin da kawai zan iya sani shine wata rana da shugaba Muhammadu Buhari ya ji labarin zan aurar da 'yata, ya aiko mini da naira miliyan 2, wanda shi ma na yi waya da shi ma a lokacin yana shugaban ƙasa, na yi godiya, na ce Allah ya saka da alkhairi. In ka ɗauke wannan ba ni da wani abin da zan iya ce maka game da gwamnatin nan ya wakana da ni ko an yi shi da ni. Amma kamar yadda na faɗi, bai hana in yi ma Buhari fatan alkhairi tun yana kan mulki ba, sannan har ya gama mulkin shi yanzu da ya koma Daura, ina masa addu'an Allah ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara mishi tsawon kwana masu amfani.
Kai menene ra'ayinka kan dambarwar da ake magana a kanta?
To aini Malam Zaharaddini, babu wani dalilin da zan zo in yi wata magana da ya shafi dambarwa ko wani abu akan gwamnatin Muhammadu Buhari. Ni kamar yadda na gaya maka, an yi gwamnatin Muhammadu Buhari ta shekara 8, ban san me ake ciki ba, ba a yi ta da ni ba, babu kuma abin da zan iya faɗi a kai game da gwamnatin Buhari. Na dai ce maka alhamdulillahi ina rayuwa cikin wadatar zuci da godiyan Ubangiji, don yanzu idan ka gani in ba wanda aka gaya ma ba zai ce maka da na yi ma minista a gwamnatin. Amma wadatar zuci ne da kwanciyar hankali da addu'a da kullum da muke tare da iyayenmu muna yi.
Lokacin da aka ce tsohon shugaba Buhari ya ci zaɓe, a matsayin ka na wanda ka yi masa wannan waƙa, me kai tsammanin za ka samu a wannan gwamnati?
Eh to, tsakani da Allah ba ni ba, wani ma wanda yake masoyina ko na kusa da masoyina bai taɓa zaton cewa za a yi gwamnatin shekara 8 ban iya ma wani alfarma ba. Ba a ce ma wai ni ban da alfarma, a'a, wani ma wanda yake tare da ni a ce bai da alfarma, mutane ba su taɓa tsammani ba. Saboda ita siyasa dama kullum kaman yaƙi ne. In an je yaƙi aka ciyo nasara aka samu ganima.
Ana rabawa waɗanda suka je yaƙi, kuma a ganiman ma akwai waɗanda ake ce musu as-sabiquna al-awwaluna. Akwai waɗanda suke na farko farko, waɗanda suke ko lokacin yaƙin musulunci, akwai wanda sun fara shiga musulunci daga farko, wanda idan an yaƙi an samu ganima su ake fara rabawa. So mu a cikin tafiyar Buhari mu 'yan as-sabiquna al-awwaluna ne. Saboda ba zan mance ba lokacin da na ɗauki tallan Buhari ina yau Najeriya riko sai mai gaskiya, wallahi alƙudrata akwai mutanen da na san su bayan an kafa gwamnati sun samu abin da ba ka zato a cikin gwamnatin nan na alkhairi da mukamai. Irinsu a baya su ne suke kallo na su ce min kai ɗan wahala ne, kana tallan Buhari ba za ka samu komai, Buhari ma ba zai taɓa zama shugaban ƙasa ba. Amma yau an yi gwamnatin, su suka mori gwamnatin, mu muna kallon gwamnatin aka yi ta aka gama.
To wani zai ce to ku dama mawaƙa na ƙasar Hausa kuna waƙa ne ba domin wato ci gaban ƙasa ba, sai domin biyan buƙatar kanku, tun da ba ka yi magana akan cewa shin Buhari ya biya wa 'yan ƙasa buƙata ba, ma kana magana cewa kai ma baka samu komai ba.
Eh a'a, ai maganan siyasa muke yi ba maganan, kuma ita siyasa gaba ɗaya babu yadda za a yi ka raba siyasa da waƙa. Ita siyasa haka take tafiya, da siyasa da mawaƙin siyasa duk abu ɗaya ne. Kuma sannan idan aka fara gina tafiya ta siyasa, ta aƙida, ta neman mafita a ƙasa, to kowa ƙoƙari ke kawo nashi gudunmawa ba tare da tunanin za a ba shi wani abu ko zai samu wani abu ba. Amma bayan an samu nasara kowa yana sa ran an samu nasara. Ai na kawo maka misali a musulunci, kaga ai jihadi kowa ya san in ya fita jihadi in an kashe shi zai shiga aljanna ne, in ma ya kashe in ma menene, amma ake samun ganiman, an samu ganima kana raye kuma a raba da kai, kuma bai hana a baka lada ba, bai hana in ka mutu kai shahada ba. So wannan a siyasa ka'ida ce ta siyasa, idan kuka zo aka taru aka gina tafiyar siyasa aka yi wahala aka samu abin da aka samu, to idan an tashi to kowa da irin abin da za a yi mishi daidai gwargwado. Ba magana ba ne ta wai mawaƙa ko wani abu, da mawaƙin siyasa da wanda yake yin hawaye lakca a drum da wanda yake takara da mai duk abu ɗaya ne a siyasa. Kowa talla yake da irin dama ko basira ko hikimar da Allah ya basa.
To amma Ibrahim Yala, abinda wani zai ce, shin kamar a matsayinka na ɗan Najeriya da ka baiwa tsohon shugaba Buhari gudunmuwa ya ci zaɓe, har ma tun kafin ma ya ci zaɓen ka ba shi gudunmuwa ɗaya, biyu, uku ta haka dai a waɗannan zaɓuɓɓuka.
Na'am.
Shin ka ji daɗi da ka bi mota Buhari in ka lura da yadda ake zargin shugaba Buhari ya lalata Najeriya?
A'a, maganan Buhari ya lalata Najeriya in aka faɗi haka ni a wajena ba a yi adalci ba. Domin yanzu ni misali a ce ai ni ɗan APC ne. Yanzu gwamnatin da ta gabata ta gwamnatin jam'iyyar PDP, in kana son ka yi adalci na magana ai ba za ka ce PDP ba ta yi komai ba ta lalata ƙasa. Sai dai ka ce ƙila ba abin da take zato ba, ko adawa ko wani abu na siyasa ya sa a ce ba ta yi komai ba. Amma a ce Buhari ya lalata ƙasa, ni ba na cikin wannan layin, kuma ni ban gamsu da irin waɗannan maganganun ba, kuma ni ba zan yi ba.
To yanzu lokacin da kai ma kake cewa 'yan Najeriya kar su zaɓi PDP, ashe siyasa ce, PDP ta yi wani abu kawai ka rufe ido ka shafa fuskar ka to ka kawai ka ce a zaɓi Buhari.
Malam Zaharaddini, ai ita ma kanta PDP a lokacin ai ta ce kar a zaɓi Buharin. Lokacin ita ma PDP tana gwamnati amma ta dinga sukar ka a zaɓi Buhari, Buhari kaza ne, Buhari kaza ne. So ita siyasa dama kullum kowa yana ƙoƙarin neman yadda zai yi ya sai da nashi ne, ko ya sa yadda za a yi ya jawo hankalin mutane su zaɓi nashi, haka siyasa take.
Tun da aka yi wannan abun ka yi tsammanin kai ma kamar yadda kowane ɗan adam idan ya ba da gudunmawa zai so ya ga in an ci zaɓe shi ma an masa wani abu.
Mm. Mm.
To kuma sai gwamnatin Buhari ta tafi ba tare da an maka wani abu ba.
Mm.
To amma ba mu ji ka ka fito ka yi bayyana ma 'yan ƙasa rashin jin daɗin ka ba.
Mm. Eh.
Shin wadatar zuci ce ko dai neman suna ne irin wannan dama ka nuna cewa kai haka ta faru kuma baka nemi komai ba?
To Malam Zaharaddini, ai mu suna Allah subhanahu wa ta'ala sai dai mu ce mun gode ma Allah. Mu tun lokacin ana ne sunan ma yana da daraja, an kai sunan muka yi sunan. So babu maganan neman suna, magana ce ta ni Ibrahim Yala, ƙadariya ta Ubangiji da ta ƙaddara ni a mawaƙi. Na yi waƙa na tallata Buhari, kuma na yi kira ga mutanen Najeriya suka amsa suka karɓi Buhari, wanda Allah bai kawo lokacin da zai zama shugaban ƙasa ba sai bayan shekara 2015. Na gaya maka cewa Buhari bayan ya karɓi mulki Allah ya jarabce shi da abubuwa da yawa. Bayan ya kuma samu sauƙi ya dawo ya ci gaba da mulki, ƙasa ta ɗan tsinci kai a wani yanayi. Ni Ibrahim Yala duniya ta shaida cewa na fito na yi waƙa akan Buhari, mutanen ka da kake mulka waɗanda muka gaya musu cewa kai mai gaskiya ne, in ka samu mulki za su samu sauƙin rayuwa, yau suna cikin wani hali, ya kamata ka waiwaye su ka dube su.
Na yi wannan waƙar, na yi wai me kake jira ne shugaban ƙasa, ana ta gafara sa ba ƙaho kusa. Haƙƙin talaka na kanka shugaban ƙasa, baka sauke mafi yawa ba shugaban ƙasa. Kowa ya san wannan waƙar, na yi ta, na sake ta a duniya, ni da profesan waƙa muka yi wannan waƙar. So ba wani abu ba ne na neman suna ko wani abin da ni ba zan iya fitowa in faɗi cewa an yi kaza ko ba a yi kaza ba. Amma ni in fito in ce wani abu wanda yake saɓanin abin da yake nake kai ko nake kallo, a ni ba zan iya irin wannan ba. Ni ba mutum ba ne wanda yake nake yin abu da ka wanda ba tunani. Allah na tuba, astaghfirullah, la faharan, duk abin da zan yi ina ƙoƙarin yin shi inda ba zan zarce abin da wani zai ganni a matsayin mara mutunci ko mara kyautawa ba. In Allah ya so ya yarda, ni haka nake gina rayuwana kuma haka nake son rayuwana ta tafi. Kuma na gaya maka cewa shugaba Muhammadu Buhari ina mashi fatan alkhairi da gamawan shi mulki da ya lafiya, kuma ina mashi fatan alkhairi Allah ya ƙara mashi lafiya, ya ci gaba da samun lafiya, ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa cikin kwanciyar hankali har Allah ya yi abin da zai yi a kansa. Sannan a ƙarke akwai a gwamnatin Buhari wanda shi ma zan iya ma fatan alkhairi, shine Honorable Hadi Sirika, Minister of Aviation. Shi ma ina mashi fatan alkhairi, ina mashi fatan alkhairin ya yi minista ya gama lafiya, ya sauka lafiya, Allah ya ƙara mashi lafiya. Shi kenan abin da zan iya cewa Malam Zahraddeen.
To amma kuma kafin mu sallama da kai, a yanzu me za ka so ka gaya wa 'yan Najeriya dangane da dambarwar baya-bayan nan da ake ganin cewa ku mawaƙa, idan an gwamnati ta wuce daga baya kuma za ku dawo ku ta tone-tone kuna magana?
Eh to ai ni ka gani mawallafi ne. Ni mawallafi ne. So ina da bambanci da wasu mutane da yawa.
CPC taimako ga kowa, ba wanda ya isa yau a mulki.
So ni ba wani abin da zan iya cewa. Ni mawallafi ne. Kawai abin da zan iya cewa kenan Malam Zahraddeen.
In ka so sai ka sauke kowa, CPC taimako ga kowa. PDP ta ishe mu Allah, sauke su sun matsa ma kowa. Mu mun koma jam'iyyar Buhari mai alƙalamin da bai rubuta ƙarya, CPC taimako ga kowa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.